Karantawa kuma komi kana iya sani in dai kana so ka sani da yardar Allah. Allama al-insana ma lam ya'lam. Wannan sai zama babban challenge ga wannan al'umma, shine a nemi ilimi, a yi bincike, a yi karatu. Tun daga ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara karatu da neman ilimi, bai gushe ba akan wannan hanya ta neman ilimi har zuwa ranar da Allah ya aiko yana nemansa. Kuma akan wannan turba ya ɗora sahabbansa, duk abin da yake koyo daga wurin Allah shi kuma yana karantar da su. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi ilimi irin ilimin da ba a taɓa samun wani almajiri ya yi irinsa a gaban malaminsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadaukar da kansa wajen karantarwa irin karantarwar da ba a taɓa samun wani malami ya karantar da ilimi mai amfani irin nasa ba, kuma ba a taɓa samun malami ya sadaukar da kansa domin karantarwa irinsa ba. Wannan shi yake nuna mana muhimmanci da ilimi yake da shi ga wannan al'umma. Kowane annabi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mu'jiza. Mu'jiza ita ce gagara koyo ko wani abu da zai ƙure duk wani mai neman tsokana, da zai ƙure duk wata zuciya ko ƙwaƙwalwa mai jin kamar ba a iya ba, ko kuma duk wani mai tambaya ko yin ƙalubale akan ko ba daidai ba ne. A yi abin da zai sa ya ji wannan abin inda ba gaskiya ba ne, da wanda yake faɗansa ba zai taɓa iyawa ba. Wannan ita ce mu'jiza wadda sauran mutane gama gari ba za su iya ba, sai da shi wanda Allah ya bashi, kuma shi ma ba da ƙarfinsa ba sai dai da ƙarfin Allah. To kowane annabi Allah ya bashi tasa mu'jizar. Allah ya ba wa Annabi Nuhu alaihi salam mu'jiza ta yin addu'a, da wannan addu'a ta sa Allah da ya karɓe ta sai ya sa dukkan duniya ya halaka kowa da addu'ar Annabi Nuhu kaɗai, rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara. Sai Allah ya saukar da ruwa, ruwan da ya sa duk wanda yake duniya in dai ba wanda yake tare da Annabi Nuhu a cikin jirginsa ba sai da ya mutu, ko ɗan adam ko dabba, ƙanana da manya, duk wanda yake raye a duniya sai da ya mutu da ƙarfin addu'ar Annabi Nuhu alaihi salam, addu'a ɗaya, rabbi la tazar alal ardi min alkafirin dayyara. Allah kuma ya bashi mu'jiza ta haƙuri da daɗewa da juriya akan da'awa. Ya zauna yana wa'azi wa mutanensa, ya yi haƙuri da jurewa duk da ba sa yin imani har sai da ya kai kusa da shekara 1000. Falabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Amma duk da haka wa ma amana ma'ahu illa qalil. Annabi Ibrahimu alaihi salam Allah ya bashi mu'jiza ta hikima ta yin wa'azi da tsayawa akan tauhidi, da kuma mu'jizar da tafi ban mamaki ita ce a ɗauki mutum ɗan adam a jefa shi a cikin wuta, wuta mai girma mai yawa mai ci, amma kuma ya fita lafiya. Aka ce da wutar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Haka sauran annabawa, Annabi Salihu an bashi taguwa, Annabi Musa alaihi salam an bashi sandarsa, Annabi Isa ɗan Maryama an bashi damar warkar da marasa lafiya da warkar da waɗanda suke da ciwo da baya da maganin warkewa a duniya bisa ga yadda aka saba a ɗabi'a, Kamar mutumin da aka haife shi bai da ido kwata-kwata kuma bai taɓa gani ba har ya girma a haka, amma Annabi Isa alaihi salam ya shafi idonsa sai ya dawo mai gani. Kai ya kai gama yana iya taɓa matacce ya tashi ya dawo da rai, ya miƙe ya yi tafiya ya yi magana da mutane bayan ya mutu. Amma duk wannan mu'ujizozi da aka ba wa annabawa, babu wata mu'ujiza da ta kai mu'ujiza ta ilimi, sai Allah ya haɗa ta sai ba da ita ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya zama ɗan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma bai damu da ilimi ba, ko bai nemi ilimi ba, ko ba a dama da shi a cikin harkar ilimi ba, ya yi asarar zuwa cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai damu da harkar ilimi ba kuma yana cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama, to bai cancanci wannan al'umma ba. Al'umma ce ta iqra, al'umma ce wadda Allah ya yassare mata ilimi kyauta, al'umma ce da Allah ya turo mata annabin da ya fi kowa kuma ya karantar kyauta, la as'alukum alaihi min ajr, ba tare da ya nemi ko kwabo ba, in ajriya illa ala Allah. Allah ya ce ka zo ka koyar kyauta, ni zan biya ka ladar aikinka na koyarwa. Haka ya zauna ya karantar, kuma babu wani ilimi da wani annabi ya bayar da aka yi preserving ɗinsa kamar ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na Alƙur'ani. Allah ya yi alkawarin shi zai kare shi da kansa. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Iliminsa na hadisi da iliminsa na sunnarsa, Allah Maɗaukakin sarki ya kare shi ta fuskar samar da waɗansu mutane zarata ma'abota ƙwaƙwalen da babu wani annabin da aka bashi baiwar mutane masu ƙwaƙwalwa irin nasu. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama masu haddace hadisai. Sannan kuma bugu da ƙari, Allah ya yi wa wannan al'umma baiwa da samun damar ilimi wanda yake ƙari akan ilimi na addini, shine ilimi na rayuwa, ilimi na sanin yadda za a bunƙasa rayuwa, ɗan adam ya ji daɗin zama a duniya, ya yi bincike ta hanyar kimiyya da fasaha, ya gano abubuwan da za su sa rayuwa ta yi masa sauƙi, yadda zai bambanta nesa-nesa da rayuwa irin ta dabbobi. Mutanen baya idan za su yi tafiya, sai dai su yi tafiya a kan ƙafafunsu ko kuma su hau dabbobi. Amma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar Iqra, a cikin al'ummarsa ne aka fara samun ɗan adam ya ɗauki abu mafi nauyi, shine ƙarfe, ya haɗa shi kuma ya tashi da shi sama. Galibi an saba abun da bai da nauyi shi ke iya tashi sama. Ya ɗauki abu mafi nauyi ya ɗora a kan ruwa, galibi in an ɗora abu a kan ruwa nitsewa yake yi. Wa hamalnakum fil barri wal bahr wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya yi wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama baiwa ta hanyar ilimi, suka yi abin da sai annabawa ne kadai a baya suke iya yi ta hanyar mu'jiza. Annabi Sulaimanu alaihi salam a kansa aka fara samu a tarihi bisa abin da Alkur'ani ya nuna mana, ɗan adam ya tashi sama, amma bai tashi sama ba sai da aka yi fasakharna lahu rih tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Sai da ya zama Allah ya bashi iska za ta sauko, ya ɗauki shimfiɗinsa da daddumarsa ya ɗora a kan girgije, sai ya hau da shi da mutanensa ya tashi sama ta kai shi inda yake so. Amma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi sallama, waɗanda babu ɗaya daga cikinsu da ya kai kusan matsayin Annabi Sulaiman, amma za su yi nasu su ƙera jirgin sama saboda albarkacin wannan al'umma ta Iqra, su tashi a ciki su hau lafiya, su tashi lafiya, kuma su sauka lafiya. A cikin wannan al'umma, Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare wa mutane albarkacin Iqra, yadda ya zama mutane suke iya sadarwa da juna, su yi magana da juna. Mutum yana ƙarshen duniya ta gabas, ɗan uwansa yana ƙarshen duniya ta yamma, ya ɗauki waya ya danna, ya kira shi, ya yi magana da shi, irin abin da a baya ba zai yiwu a yi haka ba, sai dai a rubuta wasiƙa, wasiƙar ta yi wata da watanni ko shekara gwargwadon nisan zangon da ke tsakanin mai rubutun da wanda aka rubutawa kafin a ce a samu wasiƙar. A yayin da ya zama har zamanin Annabi Suleiman ɗin da yake da wannan power, amma idan yana so ya aika da saƙo ba zai iya buga waya zuwa ga sarauniya Balkis ba, sai dai ya rubuta wasiƙa ya ce innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, a faɗi content ɗin da ke cikin wasiƙar, ya yi conclusion, a naɗe wasiƙar, a ba wa 'yar tsuntsuwa ta tashi sama ta tafi da ita, sai an kai a jefa wadda aka tura wasiƙar ta ce ga wasiƙa an aiko mun, a buɗe a karanta a gaban mutane. Amma a wannan zamanin duk wanda yake so ya yi magana da wani ba dole sai sun zama sarakai irin Annabi Sulaimanu da Balkisu ba, kuma ba dole sai an rubuta ba, saƙon kai tsaye daga harshenka zuwa kunnen wanda kake gaya masa. Ta yiwu ya zama wanda yake magana da wani a China ya sa a kunnensa yana jin magana sama da mutumin da yake kusa da shi yana magana da shi a fili gaba da gaba. Wannan duk yana daga cikin mu'jizozi da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda amfanin wannan al'umma ta ummatu Iqra. Yana daga cikin abin da Allah ya ba wa wannan al'umma ɗaukaka da shi shine yadda Allah ya yassare mata samun amfani da na'urori da injuna domin saboda sauƙin yadda za a bauta wa Allah. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Albani Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin silsila sahiha ya inganta wannan hadisi da yake nuna cewa a ƙarshen zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah zai ba wa ɗan adam damar da zai ƙera wani abu, abun hawa wanda yake tafiya tare da fitilarsa, kuma ya je ya ajiye abun hawansa a ƙofar masallaci, ya shiga ya yi sallah tare da fitila a jikin abun hawan, kuma in ya shiga cikin abun hawan, abun hawan ya kulle shi ba a ganinsa sai ya fito a gan shi. Mai manzan Allah yake nufi? Mota. Ba a taɓa ganin wannan a cikin tarihi ba sai a al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Albani ya ce wannan hadisi yana magana akan mota ne. Ya ce zamani zai zo lokacin da za ka zo ƙofar masallaci, ka zo ka ga mutane sun zo da ɗakunansu da fitilarsu da cikin ɗakin da shi suke tafiya, su zo su ajiye ɗakin a ƙofar masallaci, su gama sallah kuma su ɗauki ɗakin su koma gida. Ba a taɓa yin abun hawa da yake rufe mutum gaba ɗaya ba sai a zamanin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine motar da muke amfani da ita. Wannan duk albarkaci ne muke ci na wannan al'umma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata mu'jiza ta ilimi, ummatu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. A cikin wannan al'umma ne a farko a cikin tarihin bil adama aka fara samu inda ɗan adam yake samun abin da zai yi supporting ɗin ƙwaƙwalwarsa ta yadda ba sai ya yi amfani da ƙwaƙwalwarsa wajen haddace komi da komi ba, saboda ba dukkan mutane ne ƙwaƙwalwarsu take yin aiki da caji kamar kowa a lokaci guda ba. Sannan ɗan adam ko da ƙwaƙwalwarsa tana caji, ta yiwu a samu zai iya mantawa, ta yiwu kuma a samu zai iya mutuwa. Amma sai Allah ya ba wannan al'umma cin amfanin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Na'ura mai ƙwaƙwalwa ɗin nan ta zama tana haddatar mana da bayanai waɗanda za ka iya samun sai ka tara mutum 100, 1000 su fitar maka da bayanan a lokaci ɗaya, kuma sai an daɗe ana tara takardu masu yawa kafin a tara bayanan. Amma na'ura mai ƙwaƙwalwa za ta tara maka dukkan waɗannan bayanai, kuma a cikin dannawa ɗaya ta fito maka da dukkan waɗannan bayanai ka gansu, ko a rubuce, ko a sauti, ko a hoto. Ba a taɓa samun Allah ya yi wa ɗan adam sauƙin rayuwa irin yadda Allah ya yi wa al'ummar manzan Allah ba, sallallahu alaihi sallama, ta hanyar samun kwamfuta. Yau kwamfuta ta zama ba komi ba. Kafin a ƙirƙiri kwamfuta, inda za a gaya wa ɗan adam cewa ɗan adam zai iya kaiwa lokacin da za a samu dukkan bayanan da kake so a duniya, za a iya tara su a cikin wani abu ka riƙe a hannunka, ka buɗe ka gani, ɗan adam zai yi musu ya ce ba zai yiwu ba. Yanzu gashi ɗan adam ya ɗauki kwamfuta ba komi ba ce, ga ta a cikin aljihunsa, ga ɗaya a dama, ga ɗaya a hagu, duk abin da ya ɗauka daga ciki zai yi magana, daga ciki zai kalli hoto, daga ciki zai ajiye wani saƙonsa wanda daga baya idan yana buƙata zai samu, daga ciki zai iya ajiyewa. Ɗan adam da yake ƙarshen duniya a gabas, shi kuma yana yamma, za su yi magana da shi kuma yana kallon hotonsa. Tun lokacin ina ɗalibi, ana amfani da intanet, amma sai dai email, sai dai ɗan abin da ya sawwaka. Amma intanet da ya sauƙi ya zama accessible wa kowa bai zama ya kai haka ba. Kuma lokacin ma ina tuna babu waya ta salula, bata riga ta shigo Najeriya ba, ana da jin labarinta. To sai aka yi wani taro wanda wato Department of Computer Science ta shirya, sai aka gayyato wani lecturer daga Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ba sai na ambaci sunansa ba. Sai zo yake yin lecture akan duniyar kwamfuta da yadda ake tsammani kwamfuta za ta zama a duniya. Sai ke cewa nan da shekaru za mu kai lokacin da ba sai ka yi amfani da telefon na landline ba, za mu kai lokacin da za ka iya ya zama telefon ɗinka a cikin aljihunka yake, kuma za ka iya yawonka da shi a duniya. Kuma za mu ma kai lokacin da ba yanda ake da Telegram ka bar saƙo ya tafi ba, a'a, za a kai lokacin da a jikin telefon ɗinka na hannunka za ka iya ajiyewa mutumin da kake magana da shi ma kana kallon hotonsa. Ba zan manta ba, ina gani a ido na, gafata malam, lokacin da ɗalibai suke yau suna wuuu, wai ana wai malami ya yi fafa. Wannan profesan ka ji shi kansa yayi ya kawai ya zo yana gaya wa mutane abin da ba zai taɓa yiwa ba. Wallahi ba zan manta ba. Amma yanzu ɗalibai inda za ka zo kana gaya musu wannan, sai su ce wannan ya koma ɗan baya ne ma, ka ce wai har wani abu ne ma yanzu wai don ka sa waya kana kallon mutum. Allahul musta'an. Wannan duka albarka ce muke ci wallahi ta al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummar Iqra. Ina so ku tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka, kafirai suka biyo shi da niyyar za a zo a kashe shi, saboda an yi mitin, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Aka yi mitin a cikin dare cewa ya za a yi da shi. Wasu suka ce a masa ɗaurin rai da rai, kar kowa ya gan shi ya sake fitowa balle ya wa'azi. Waɗansu suka ce a kore shi daga garin, wasu suka ce a kashe shi kawai. Sai aka tashi akan za a kashe shi. Aka zaɓi matasa 'yan ta'adda daga kowace ƙabila da representative, ta yadda in aka je za a kashe shi da duka ɗaya sai a kasa gane wane ne ya yi kisan, balle a rasa wanda, saboda a rasa wanda za a kama. Suka zo suka kawo hari, Allah ya ceci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga garin Makka ya kama hanyar zuwa Madina da shi da babban abokinsa Abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa arda. A lokacin da suke wannan tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya da shi da Abubakar, sai dai su samu nuri su laɓe idan sun ji alamar masu neman su suna bin su don kar a cin musu. Sai dai su samu kogo su shiga su ɓuya, saboda daidai lokacin da ake neman su kar a gansu, a lokacin da ƙafa ta ɗauke sai su ci gaba da yin tafiya. Yanzu ina so ku auna da a ce a wancan lokacin akwai na'ura ta zamani, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai ya ɗauki wanda zai musu jagora su biya shi kuɗi ba, a ce akwai GPS da za su iya amfani da shi, Annabi zai ajiye ne ya bari ya ce ga wani nan a ɗauki hayansa, shi zai raka su. Sannan idan a lokacin akwai na'ura da za ta iya detecting mutumin da yake zuwa daga nesa, ko kai inda kake wuri akwai haɗari ko babu, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar shi bai amfani da shi bai tsaya yana laɓewa a cikin kogo. Har Abubakar yana cewa idan fa suka sunkuya za su iya ganin mu, ya ce masa a'a, kar ka ji tsoro akan mutane biyun da Allah shine na ukunsu. Shin za a kai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi tafiyar sama da mako 2 a cikin tafiyar da bata wuce kilomita 450 ba? To amma albarkar ikra, wannan karatu da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama koda shi ba zai ci moriyar lokacin da za a amfana da samun sauƙin rayuwa ta fuskar ilimin kimiyya da fasaha ba, sai zama wannan al'umma tasa dai ita za ta ci moriyar haka albarkacinsa, saboda albarkacin sun zo a cikin al'ummarsa. Saboda wannan ya nuna maka iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da kuma allamal insana ma lam ya'lam ta ƙarshe a cikin ayoyin ba za a taɓa iya ƙure ta ba, domin a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai ma ba a ƙure asalin gane ma'anar allamal insana ma lam ya'lam ba, kamar irin yadda a yanzu muka gane. A lokacin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ka koya, ka yi amfani da alƙalami wanda da shi Allah ya ilimantar, kuma Allah ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sharhi, ba sai ya gaya wa mutanensa cewa wannan aya za ta kai har zuwa extent ɗin da ɗan adam zai iya kaza, ba sai ya faɗa ba, saboda ƙofar ilimi a buɗe take, za a iya kaiwa duk inda ɗan adam bai yi tsammani ba, saboda albarkacin al'ummar ikra. Don haka mu sani ya ‘yan uwana, saƙon da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi gare mu mafi girma shine saƙon ilimi. Ilimi ɗin nan ilimi ne na addini wanda shi zai kyautata rayuwar ɗan adam bayan ya mutu, da kuma ilimi na rayuwa na zamani wanda shi zai kyautata ya inganta sauƙin rayuwar ɗan adam kafin ya mutu. Dukan waɗannan rayuwa guda biyu namu ne, kuma dole mu sai kowa ya bi ta wannan rayuwar. Rayuwa kafin mutuwa da rayuwa bayan mutuwa. Ɗan adam a cikin rayuwarsa gaba ɗaya yana da matakai kamar haka. Mataki na farko da rayuwarsa ta fara ita ce lokacin da yake zaune a cikin mahaifiyarsa. Wannan rayuwar ba ta buƙatar ilimi kwata-kwata. Shi yasa Allah ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. A wannan lokacin ɗan adam baya buƙatar ilimi. Shi yasa ba ta baki yake shan abin sha ko yake cin abinci ba, ba ta hanci yake shakar iska ba, ta cibiyar sa ake shigar masa da su duka, kamar yadda wanda aka kwantar akan gadon asibiti ake ɗaura masa ruwa ya riƙa shiga, shi zai zama masa abinci da abin sha, ba sai ya ci ta baki ba. Haka ake yi wa yaro jariri lokacin da yake cikin cikin mahaifiyarsa kafin a haife shi.
Ana haifuwarsa to sai ilimi ya fara aiki, sai zama an shiga marhalar rayuwa ta biyu, ita ce marhalar rayuwa ta wannan duniyar. Ɗan adam a wannan lokacin, a lokacin da yake buƙatar ilimi, ilimin da zai nema a wannan lokaci guda biyu ne, saboda a nan ne kaɗai ake neman ilimin da zai yi amfani a nan da kuma ilimin da zai yi amfani a can. Bayan an gama wannan rayuwar za a je step na uku. Step na farko shine kafin a haife ka, bayan an halicce ka. Step na biyu shine yayin da aka haifo ka, kake zaune a zahirin duniya. Wanda yake zaune a cikin ciki ai a duniya yake, amma baya buƙatar wutar lantarki, baya buƙatar iska, baya duk irin waɗannan abubuwa da mu muke buƙatar su a yanzu, baya buƙatar gadon kwanciya, baya buƙatar abincin da zai ci ta baki. Amma idan aka haife shi yana buƙatar duk waɗannan, to dole kuma shi zai nema wa kansa, ba za a iya samar da su ba kuma sai da ilimi. To shi yasa ɗan adam duk yanda zai kyautata wa kansa, ya sauƙaƙa wa kansa, wannan sai Allah ya bashi ƙofofin da zai nemi ilimi domin ya inganta wannan rayuwar. Sannan sai kuma rayuwar da za ta zo bayan ya mutu. Shi kuma wannan ana buƙatar ilimi ne spiritual, ilimi da ya shafi faith based, wanda ya shafi aƙida da imani da tauhidi da ibada, ta yadda zai bauta wa Allah domin in ya je can kuma shi ma ya zama akwai abin da za a dama da shi. Duk wanda ya mutu bai da ilimin addini, in ya je kiyama zai zama ba ƙauye, kuma wallahi ba za a dama komi da shi ba. Ilimin da za a yi amfani da shi a lahira, a nan duniya ake koyo, ta yanda daga mala'ika ya zo wurinka za ka fara gane amfanin wannan ilimin, kuma za ka gane cewa kai ba ɗan ƙauye ba ne. Amma duk wanda ya nemi ilimin duniya kaɗai ya bar ilimin lahira, to daga mala'ika ya zo wayonsa ya ƙare, kuma ƙaryarsa ta bayyana, kuma daga nan zai ci gaba da zama a cikin duhun jahilcinsa, kuma ba zai ga amfanin ilimi ba har abadan abidina. Sannan sai kuma bayan an yi rayuwa ta barzakh, wanda daga nan ne ilimin da aka yi a duniya na lahira yake fara amfani. Wannan rayuwar ta bambanta da rayuwar cikin ciki, ta kuma bambanta da rayuwar bayan an haife ka, ta kuma bambanta da rayuwar da za a yi bayan an tashi kiyama. Wannan rayuwar ta barzakh ita ce rayuwar da duk waɗanda suka mutu a yanzu suke cikinta kafin a yi tashin kiyama. Duk waɗanda suka mutu a yanzu ba su je lahira ba. Ina fata muna fahimta. Yanzu idan aka tambayi mutum ami, in aka ce da shi ina wane wanda ya mutu, sai ce yana lahira. A baya lahira, ai ba a je lahira ba tukun. Lahira dukkan mu tare za mu je, ba wanda zai riga wani zuwa. Yana ina? Yana barzakh. Barzakh ita ce shamaki da ke tsakanin duniya da lahira. Lahira ita ce inda za a tashi a sake rayuwa, amma a barzakh ai ba rayuwa ake ba, an mutu ne, ana zaune ne ana jiran kafin a fara rayuwa ta lahira, saboda ana jiran sauran waɗanda suke duniya su gama rayuwarsu su mutu. Allah ce wali kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalin da Allah ya yanke mata. Don Allah ya gama da mutanen zamanin Annabi Nuh, ba shi yake nufi mu kuma ya gama da mu ba. Mutanen Annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, har zuwa gare mu, kowace al'umma za ta ci gaba da nata. Mu ma idan mun mutu akwai waɗansu. To idan ka mutu sai ka jira waɗancan su gama nasu, ai kai ma da waɗansu sun jira ka. To sai Allah ya gama cika ajalin da ya yanke wa duniya ta ƙare, sai Allah ya girgizan ƙasa, sai ya ce kowa da yake ƙarƙashin ƙasa ya fito. To sai a fara yin rayuwa ta huɗu. Rayuwa ta farko a cikin ciki, rayuwa ta biyu bayan an haife ka a duniya, rayuwa ta uku idan kana barzakh. Wannan barzakh ɗin shine inda duk waɗanda suka mutu a yanzu rayukansu suke can. Ko dai ana fara sama musu wani abu na ni'imar aljanna idan sun yi aikin aljanna a duniya, ko kuma ana fara lallasa musu wani abu na zafi da hayakin wuta idan ba su yi aikin da zai sa su samu rahamar Allah ba. Amma dai suna nan a cikin waccan rayuwar. Sai bayan an gama kuma sai a tafi lahira. Idan aka tashi ranar kiyama kuma sai a fara yin rayuwa ta ƙarshe, wadda daga ita kuma babu wata rayuwa kuma babu mutuwa.
Idan aka tashi tashin kiyama, ba wanda zai sake mutuwa, ko da yana cikin wuta ne, thumma la yamutu fiha, ko da yana cikin aljanna ne, la yazuquna fiha al-maut. Shikenan kuma za a kawo wuta, za a kawo mutuwa a yanka ta, sai a ce wa mutane da 'yan aljanna da 'yan wuta, khuludun fala maut, daga yanzu za a dawwama, ba za a sake mutuwa ba. To a cikin waɗannan rayuwar duka, wadda tafi gajarta ita ce wannan rayuwar da yanzu muke ciki. Ita ce wadda ta fara daga cikin ciki zuwa yanzu. In ka haɗa ta gaba ɗayanta, da kana cikin ciki ka yi wata 9, da ka fito cikin duniya ka yi shekara 100, kaga ka yi shekara 100 da wata 9 kenan. A cikin wata 9 ma daga wata 4 ne aka fara inda aka yi thumma yursalu ilaihi malaku fayanfukhu fihi ruh. Da ba a sa maka rai ba. To ba ma kowa ne zai samu shekara 100 din ba. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sa shekaru suna da ɗayin ƙasa, suna da shrinking kafin a zo zamaninsa. Sai ce ni a'maru ummati 60 aw 70 wa qalilun man yujawizu dhalik. Rayuwar wato lifespan na ɗan al'umma ta shekara 60 ne zuwa 70. Kaɗan ne waɗanda za su wuce haka. Idan kuma ka wuce haka ma, kai ma za ka riƙa ji cewa kana raka sauran ne. Kai ba asalin cikakken ɗan duniya ba ne. Cikakken ɗan duniya shine ɗan ƙasa da shekara 60. Duk wanda ya wuce shekara 60, in ka ce mishi kai ɗan duniya ne, baya son wannan sunan. Ya fi kusa da lahira sama da yanda yake da duniya. To amma idan aka je lahira, shekara nawa za mu yi muna jira kafin a yi tashin kiyama? Yanzu mutanen da suka mutu, ala gafarta malam, daga lokacin da aka fara mutuwa zuwa yanzu shekara nawa? Ai an fara mutuwa ne tun daga lokacin da aka fara rayuwa. Amma tun mutumin da aka fara binnewa na farko a duniya ya zuwa yanzu shekara nawa yayi? To kai ma in ka zo ka mutu, za ka yi shekaru a haɗa da na waɗancan na baya, kai ta jira, kai ta jira, sai Allah ya gama duk waɗanda zai halitta a duniya. An yi rigingimun duk da za a yi zuwa tashin kiyama, sannan su ma su zo su kwanta, sai a jira ranar da Allah ya sa date ɗin tashin kiyama, kafin a zo a yi girgizan ƙasa kowa ya fito. To saboda albarkar Iqra, sai Allah ya sa wannan rayuwar duk da cewa ‘yar kaɗan ce, amma sai Allah ya ba mu dama yadda za mu ji daɗinta, yadda za mu more ta a cikin sauƙi, saboda mu samu damar da za mu bauta wa Allah. Duk wanda bai amfani ilimin zamani na kimiyya da fasaha yadda zai samu sauƙin duniya a wannan zamanin ba, ya cuci kansa. Duk wanda kuma bai yi amfani da ilimi da damar da aka samu na kimiyya da fasaha domin ya bauta wa Allah, ya ji sauƙin bautar Allah ta yadda zai samu lahira ba, to ya fi kowa cutar kansa. Babban challenge ɗin da yake kanmu wannan al'umma a yanzu shine mu yi amfani da damar da Allah ya bamu, da sauƙin rayuwa da Allah ya bamu, saboda mu ji daɗin wannan duniya kuma mu ji daɗin rayuwa bayan mutuwa. Yanzu ka dube mu gaba ɗaya a cikin masallacin nan, alhamdulillah, kowa da kyan gani, kowa da sutura mai kyau, kowa da abin da Allah ya bashi cikin sauƙi. A zamanin da suka gabace mu ba sa da wannan daman, gafarta malam. Kalolin suturar da muke sawa a gaba da waɗanda suka sa a nan da mata, kowa zai sa irin suturar da yake so, kuma sai ka zaɓi kalar da kake so. Allah gafarta malam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi lokacin da limamai ma fa ana iya samun da ƙyar ne wanda yake da kaya cikakken set nasa shi kaɗansa wanda ba na aro ba. Limami ma, Amr ibn Salima ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an naɗa ni liman a unguwarmu. Ya ce amma sai zama bana da riga isasshiya ta sawa. Shi liman ne, maza suna gaba, mata suna baya. Ya ce amma rigarsa ta ɗangale masa kuma bai da wando. Ya ce idan yana jan sallah, in yayi ruku'u sai duwawunsa ya bayyana. Sai mata suka ce, haba maza, ku ji tsoron Allah mana, kun bar mana liman tsirara, ba za ku haɗa kuɗi ku saya wa liman riga ba? Sai aka haɗa kuɗi na kwamitin masallaci, Sai aka saya wa liman riga. Ya ce ba abin da nake tunawa yanzu nake jin daɗi kamar in tuna da wannan rigatawa wanda kwamitin masallaci ne suka saya mu a matsayina na liman. Kaga limamai ma gabata malam, ballantana sauran mutane da ba limamai ba. Amma a wannan zamanin, don Allah, idan a cikinku akwai mai riga ɗaya kaɗai, ita ce wanda ya fito da ita, ya ɗaga hannu. Idan akwai mai biyu kaɗai banda wannan sai ɗaya a gida, ya ɗaga hannu. Idan akwai mai uku kaɗai, ya ɗaga hannu. Alhamdulillah, yanzu ba za mu gode wa Allah da Allah ya kawo mu zamanin da rayuwa ta yi mana sauƙin da wani wallahi bai ma san adadin suturarsa ba. Tsakanin tsoho da sabo bai san adadinsu ba. Yanzu inda zan miƙa in ce kayanka nawa ne, sai mutum ya tsaya yana ƙoƙarin lissafa su. Wallahi mu gode wa Allah akan wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa lokacin da kayansa sun mutu, sai wani mai odan kaya, ba musulmi ba ne, ya yi odan kaya daga Yaman. An zo ana ta fara saya, sai wani ya zo ya ce, "Ya Rasulallah, kayanka sun mutu, ka aika mana wurin wani ka saya kaya." Manzan Allah sai ya ce, "Ban da kuɗi." Ya ce, "To ka aika mana a karɓo maka bashi, ai za ka biya shi." Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce, "To ku je ku gaya mishi cewa in zai yarda ya ban bashin riga, daga baya zan biya shi." Aka je aka gama, sai ya ce, "Ba zan bayar ba." Ko dai kuɗi a hannu ko kuma ya haƙura. Wallahi haka manzan Allah sallallahu alaihi ya haƙura. Amma saboda albarkar al'umarsa, albarkar Ikra, ta hanyar ilimi na bincike da fasaha da ilimin kimiyya, yau ya sa irin tufafin da muke sawa ba sai ɗan adam ya zauna ya saƙa shi da allura da Allah ya sa ɗan adam a cikin wannan al'umma yake da shi. To yanzu babban abin tambaya shine, ya ya kamata mu ci moriyar wannan dama da Allah ya bamu? Babbar hanyar da za mu ci moriyar wannan dama da Allah ya bamu shine mu nemi ilimin addini, domin saboda idan mutu kar ya zama mun zama mushe, mun sa riga, mun ci abinci, mun ci wane ne, mun more rayuwa, amma iyaka rayuwar ta ƙare a nan, ba za ta yi mana amfanin komai ba bayan mun mutu. Haka ba zai taɓa samuwa ba har sai mutum ya yi wa kansa tunanin cewa akwai fa wata rayuwar bayan wannan rayuwar, kuma waccan rayuwar ta fi tsayi, ta fi yawa, ta fi tabbas. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun laka min al-ula. Don haka ilimin addini a wurinku, musamman ku matasa da nake wa magana, wajibi ne a kanku, kuma da shi ya kamata ka fara aiki da iqra bismi rabbik kafin ka yi tunanin sauran ilimi da kake nema wanda zai maka amfani iyakansa a nan duniya. Ilimin addini wajibi ne akan kowa. Ilimin kimiyya wani yana iya ɗauke maka. Duk misalan da na bayar ɗin nan ba ku kuka yi binciken ilimin ba, wani ne ya yi ya ƙera muku wayar, wani ne ya yi ya ƙera muku abin hawan, wani ne ya yi ya ƙera muku tufafin da kuke sawa. Amma ilimin addini wani ba zai iya ɗaukewa wani ba, kowa sai ya nemi nasa. Sannan kuma kana iya zama baka yi ilimin kimiyya na sanin komi ba, amma ka ji daɗin wannan rayuwar sama da wanda ya ƙera ba. Idan kana da kuɗi, za ka mori mota sama da wanda ya ƙera mota, don shi idan ya ƙera mai tsada ba hawa zai ba, sayarwa zai yi. Idan kana da kuɗi, za ka mori sutura sama da wanda ya ƙera sutura, don ya ƙera ne don ya samu kuɗi, ba don ya sa ba. Idan kana da kuɗi, za ka mori dukkan abin da kake so a wannan duniya, amma a lahira babu wani abin da za ka je da shi ka mori lahira sai idan ka je kai kana da ilimin lahira. Idan ka je lahira kana da ilimin duniya kaɗai, to wallahi za ka je ka tashi a cikin waɗanda suka yi asara, khasiru anfusahum fid dunya wal akhirah, waɗanda Suka yi asarar kansu a duniya da lahira, kuma khasiru anfusahum wa ahlihim, waɗanda suka yi asarar kansu kuma suka yi asarar iyalansu. Shine kana ganin kanka da kanka, amma za a kama ka a jefa ka a wuta, ba za ka iya hana kanka shiga wuta ba. Sannan kana ganin iyalanka naka ne, matarka ce, ‘ya'yanka ne, amma kana ji kana gani za a raba ka da su a bunka ka a cikin wuta. Shine ka yi asarar kanka, ka kuma yi asarar iyalanka, kuma zamanku da su bai maka amfanin komi ba. Haka ƙalubale na gaba akan wannan al'umma shine mu nemi ilimin addini. Kuma wannan neman ilimin addini wajibi ne akan kowa, namiji ne yake ko mace. Ka uzuri ana fara tura mu makarantar boko tun muna 'yan shekara 3, 4, ba ma dainawa har sai mun balaga, har mun wuce shekarun balaga muna ta zuwa karatun boko. Amma karatun addini wanda ba dole sai ka je makaranta ba za ka iya koyo, wanda gashi a ko'ina, amma ɗan adam ya bari har ya mutu da jahilci, wallahi zai fahimci kuskurensa, zai gane cewa da ma bai zo duniya ba da ya fi masa amfani. Baka ƙalubale da yake gabanmu na gaba shine ilimi na sanin addini. Ƙalubale da yake kanmu na ƙarshe shine mu san yadda za mu amfani duniyarmu ta hanyar ilimin da muka samu, mu yi aiki da shi idan na addini ne mu karantar da waɗansu, ilimin da muka samu na zamani mu yi amfani da shi mu ga mun amfanar da kawunanmu da al'ummarmu da ƙasarmu. Muna da buƙatar mu cusa wa junanmu kishin ƙasa da kishin al'umma da tunanin 'yan uwanka sama da yadda kake tunanin kanka. Galibinku 'yan makarantar boko, galibin mutum yana karatun boko ne yana tunanin idan ya gama boko me zai samu kuma me zai yi wa kansa, wani kariya kake so, wani aiki za ka yi yadda kai za ka ji daɗi ka more. Boko mu bai mana amfani ba idan ba mu fara tunanin idan ka gama boko me za ka amfanar da ƙasarka, ka amfanar da al'ummarka ba. Wannan duniyar tamu, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce mu ne don mu zauna tare da waɗansu, kuma mu ga ta ina za mu yi impact positive akan sauran mutane waɗanda muke rayuwa da su a duniya. Duk wanda ya zauna ya auna rayuwarsa ya ga shi ba ta inda yake amfanan wani sai dai shi ya amfane shi, shi kawai consumer ne, wallahi wannan yayi asara. Ba ina magana akan ilimin addini ba fa, akan rayuwar duniya kadai. Kai baka amfanin kowa sai dai kai ka amfana. An yi maka sutura ka sa, wani ne yayi. An dafa abinci ka ci, wata ce ta dafa, wani ne ya siyo, wani ne ya noma. Kana da abun hawa, wani ne ya kera, wani ne yake gyarawa idan ya ɓaci. Komi kake amfani da shi a duniya wani ne, kai baka yi komi da wani zai amfani da shi ba. Wallahi ka fara tunani akan rayuwarka. Inda a ce sauran mutane sun zama irinka, da yanzu duniya tana nan dol irin yadda da take, da wannan ba mu ci amfanin ikra ba, ba mu ci amfanin allamal insana malam ya alam ba. Saboda waɗansu sun tashi ne don su yi wa wasu, shi yasa muke samu. Mu yanzu me za mu yi tunanin abin da za mu yi wa wasu? Rayuwar nan takaitacciya ce, kuma za ka gama ta ka tafi, amma rekod ɗin rayuwa baya ƙarewa. Ya rubuta tarihin waɗansu da suka yi abin kirki a baya, har yau muna yaba su. Ya rubuta waɗanda suka yi tsiya, har yau muna Allah wadarai da su. Kar ka bari wannan rayuwar ta zo ta manta da kai kwata-kwata kamar ba a taɓa yin ka ba. Ka yi wani abu da za a yabe ka akan ka amfanar da mutane akan duniya, ko ka amfanar da mutane akan lahira, ko ka amfanar da mutane akan duka biyu. Mafi amfanin mutum ga ɗan adam shine wanda ya amfanar da shi akan lahira. Ka yi ilimin addini da zaka karantar da wani. Ka yi nasiha akan abin da ka ji mai kyau ne ka sa wani ma ya yi. Ka yi nasiha da tsoratarwa akan abin da ka ji mummuna don wani ma ya guje shi. Wannan shine mafi girman amfanin ɗan adam, shine amfanin da Allah ya sa annabawa suka yi wa mutane. Amfani na biyu shine idan ba za ka iya karantar da mutane addini ba, ba za ka iya yin nasiha da al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ba, ka amfanar da mutane a duniya. Me kake karantawa a boko?
Ka yi tunanin ta ina za ka amfanar da wani. Idan abin da kake karantawa abin da ya shafi kimiyya da fasaha ne, ka yi tunani yadda za ka yi exploring abin da ka gane, ka ƙera, ka saƙa, ka fitar da abin da zai sa wani ya amfana. Idan ka ga ba za ka iya ba, to baka dace da karanta science and technology ba. Je ka karanta wani abin da zai sa a wurin za ka iya, ko ka karanta wani abin da za ka koyar da wani, ko ka koyar da waɗansu, ko ka karanta abin da zai sa kai ma ka koyi wani abin da in ka nemi jari kaɗan zai sa ka je kai wata sana'a da za ka juya da hannunka waɗansu su amfana, ko da za ka karɓi kuɗinsu ne. Ko kuma ka karanta wani abin da zai sa ka gane yadda ake juya tattalin arziki domin ka yi kasuwa, ya zama kana samar da abin da mutane ke buƙata ko da za su baka kuɗi. Akwai amfani da ɗan kasuwa ke yi wa al'umma, akwai amfani da mai sana'a ke yi wa al'umma, akwai amfani da manomi ke yi wa al'umma, akwai amfani da malami ke yi wa al'umma, akwai amfani da kowane mai sana'a yake wa al'umma. Kai wani tunani kai akan yadda zaka amfani al'umma, ba kawai kai sai dai waɗansu su yi abin amfani kai ka karɓa ba. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da muke koyo. Allah Ubangiji ya sa mu zama masu amfani ga kawunanmu da iyalanmu da ƙasarmu da al'ummarmu. A nan ne zan takaita jawabina. Abin da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da na faɗa a kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya sa sakamakon waɗannan kalmomi da muka ji daga Professor Mansur Isa Yelwa ya kasance jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Muna godiya mara adadi ƙwarai da gaske, kuma muna fatan da Allah ya kawo ka ya maida ka cikin iyalanka lafiya, ya sada ka da duka alkhairin da yake sada bayansa da ƙwarai da su. Ba akwai tambayoyi amma yanzu ake ta turo su. Ina ga zan mai abin magana gare ka don ka yi maraba da jagorori daga cikin jagororin wannan jami'a da suka shigo a cikin wannan karatu. Da kuma malamin shi ma Allah ya saka shi da zuwa wannan wuri. Sai kai musu maraba kafin mu cire tambayoyi guda uku a cikin da.
Me yasa yake?